Kanumfari kashi na biyu. A yau za mu kawo muku amfanin kanumfari kashi na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin tashar mu ta AA Boka TV. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa idan ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. A ci gaba da kawo muku amfanin kanumfari da muke a yau, kuma za mu kawo muku amfanin man kanumfari. Amfanin man kanumfari ana amfani da shi gurare da dama. Shi amfaninsa shine idan ka samu man kanumfari za ka tafasa ruwan zafi. Idan ka tafasa ruwan zafi za ka dinga zuba ruwan wannan man a cikin ruwan zafi. Idan ka sa shi a ruwan zafi, ga mai fama da warin baki da wani bacteria na baki da amosanin baki da irin ƙurajen baki, insha Allahu idan kana amfani da man kanumfari da ruwan ɗumi da safe, idan kai brush za ka zuba shi a ciki sai ka kuskura baki. Idan ka kuskura bakinka shikenan, sai kuma in za ka kwanta nan ma za ka samu ka yi brush, ka zuba wannan man kanumfarin a cikin ruwan ɗumi, ka gauraya shi, ka dinga guntsa kana kuskura bakinka da shi bacin ka gama brush. To insha Allahu duk matsalar da ta shafi bacteria na baki, duk wani warin baki da duk wani matsala na baki ko ciwon haƙori ko warin baki, insha Allahu in kana amfani da man clove, ma'ana kanumfari kenan, clove da a turance, za ka samu waraka da yardar Allah. Kanumfari bai tsaya iya nan ba. Ana amfani da kanumfari sosai ta wajen magunguna irin na sanyi. Idan ka samu kanumfari kana sa shi a shayi, to ga masu fama da sanyin ƙashi ko sanyi mai tare ma a mara, insha Allahu mai sa sauran inzali da sauransu, dai kana amfani da kanumfari wajen shan shayi, in Allah yadda nan ma wannan sanyi na mara zai tafi da yardar Allah. Sannan kanumfari fa'idojinsa ba za mu iya lissafa muku su ba, amma mun ɗauki wannan layi ne wanda in Allah yadda duk sati ranar Asabar haka za mu dinga kawo muku shi da ƙarfe 5 zuwa 6. Duk dai lokacin da ka same mu daga 5, in ba mu sa bidiyon mu da ƙarfe 5 ba, to za ka same shi zuwa wajen 6 ƙarfe ranar Asabar. Duk za mu dinga kawo muku fa'idoji da abin da ya shafi kanumfari, domin kanumfari yana magungunan da ba kwa tunani. Sannan kuma shi kansa ka je ka Islamic bookshop ko kuma Islamic center ta masu sai da magunguna, ka ce a baka man kanumfari, za ka same shi a cikin kwalaba. Amma ka kiyaye, akwai wanda ake yin sa na ha'inci, akwai kuma wanda asalin kamfani suke yin sa. Kamar akwai wani kamfani na Egypt, idan ka ga an sa made in Egypt mai yar guntuwar kwalaba, za a gan shi an yi shi design ɗinsa da kyau. In ka ga na ƙasar Egypt ne, Misira, to in Allah yadda kai amfani da shi, wannan ba shi na matsala. Shine man kanumfari na gaskiya da gaskiya. Kanumfari yana magunguna. Sannan a cikin magungunan ciwon haƙori za mu kawo muku wani abu mai matuƙar amfani. Idan kana da ciwon haƙori, za ka dinga samun wannan man kanumfarin, kana samu auduga haka, sai ka ɗoɗano shi man kanumfarin nan, sai ka samu gunda haƙorinka yake ciwo, sai ka liƙa shi. Idan ka liƙa shi, insha Allahu kana yin haka tsawon kwana 3, za ka yi da safe, za ka yi da yamma, in za ka kwanta ka yi. In Allah ya yarda, duk inda ka kwana 3 kana yin sa uku uku, da yardar Allah za ka samu waraka da izinin Allah. Sannan ga masu ciwon haƙori kuma akwai sharaɗi da ya kamata mutane su kiyaye. Duk mai fama da ciwon haƙori ya kamata ya nesanta kansa wajen shan ruwan sanyi. Ruwan sanyi yana daɗa ƙara ciwon haƙori ne, domin shi kansa ciwon haƙori idan masu shiga irin AC ɗin nan da sauransu, to su guji shan ruwa mai sanyi. Duk mai shiga AC da duk wanda ma baya shiga, in dai kana da lalura ta haƙori ko kogo na haƙori ko kuma tsutsar haƙori, to ka kiyaye kanka da shan ruwan sanyi ko wani lemo mai sanyi. Ko ma mai ruwa ne an kama shi da sanyi, to ka ajiye shi har sai wannan gumin ya fita daga jikinsa, ka taɓa shi ka san cewa ya dawo daidai da hankalinka, daidai da yadda za ka sha. Yauwa, sai ka samu ka sha. In Allah ya yarda za ka samu waraka. Kuma kana sa wannan man kanumfari a gun ciwon, kana kuma kuskure bakinka da ruwan ɗumi, kana sa man kanumfari, in Allah ya yarda za a samu waraka da yardar Allah. Wannan tasha ta AA Boka za ta ci gaba da kawo muku magunguna da amfanin abubuwa masu matuƙar lafiya. Sannan kar ku manta bidiyon mu ku sharing ɗinsa, sadakatar jariya ne, cikin group na Facebook, na WhatsApp da sauransu, domin mutane za su amfana. Domin ciwo ne wanda idan ya kama mutum lokaci ɗaya zai rasa inda zai sa kansa, ba shi ba cin abinci, shan ruwa sai da dabara. To in Allah ya yarda idan kana amfani da man kanumfari Za ka samu sauƙi. Kuma ga mai warin baki ma, ko shi kansa haka kawai kanamfari kana iya samu ka sa shi a bakinka ka tattauna shi ka ci a haka ma, ko ka dinga tsintar guda 7 a rana kana sha da safe, kana haɗiye su kana bi da ruwan Allah yadda za ka samu kariya daga cututtukan sanyi da dama. Mun gode, kar ku manta da subscribe da like.